Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Addu'ar Ƙawa na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Hanif TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tas kake ji Kamla ta zuba wa Jawahir mari tana kumfar baki tare da furta, ke har kin isa ki zo har gidan mijina ki zage ni? Jawahir kai ta girgiza tare da furtawa, kin mari banza Kamla, kin ci darajar gidanki na zo, amma wallahi wata rana sai kin yi nadamar halayenki. Iman ta ci amanarki, Allah ya saka miki da mafi alkhairi. Domin Nadir ya fi Ibad komai, Allah ya baki, amma ki yarda, amma ki yi yadda za ki zauna lafiya da shi kin kasa, kuma sai na tona miki asiri abin da kike wa Iman. Hanan ta ce, baki kyauta ba Kamla da kika mari Jawahir. Me faɗa miki gaskiya, mu wallahi mun yafe wa Iman, yanzu mun gane gaskiya. Ta yi laifi ta ba mu haƙuri, mun kuma haƙura. Ibad idan ba mijinki ba ne Allah ya yi ko mutuwa za ki yi, wallahi ba za ki same shi ba. Idan kuwa mijinki ne ko kin tsufa sai Allah ya sake haɗa ku. Irin wannan ban ga abin tashin hankali ba. Mijinki duk tsiya shi za ki aura komai daɗewa. Dariya Kamla ta ce, daga yau to ba ni ba ku, ni dama kun ishe ni. To wallahi ko a hanya kar ku nuna kun sani. Ba ni ba ku, na canza ƙawaye wanda suke wayayyu ba irin ku ba. Banzaye. Ke kuma Jawahir da kike cewa za ki tona min asiri, kar ki manta. Har kanku za ku tona wa asiri, an faɗa muku ba ni da ƙwaƙwalwa, to bari ki ji, saboda haka dama na yi yadda dole da sa hannunku a hatsarin Iman da ta yi. Na farko Hanan, da ke muka je wajen direban trailer, har kin yi maganar cewa a yi mata yadda ba za ta mutu ba. Kin ga bidiyon a wayata? Nan take Kamla ta kunno bidiyon rekod ɗin da maganganun Hanan yadda za a yi wa Iman. Duk abin da muka yi da ku wallahi akwai bidiyo, na sa yaro na ya ɗauki komai saboda ɓacin rana irin wannan. Sai da na yi lissafi, sannan ke Jawahir, ke ce na sa kika kira Iman kika ce ta zo an tafi wani kamfani a can za a yi lecture. Kin ga bidiyo ɗinki? Nan ma Jawahir ta ganta ƙiri-ƙiri. Dariya Kamla ta ce, idan kun sace wayar nan akwai wasu copies da yawa ba a hannuna kaɗai ba, saboda haka ku yi yadda kuke so. Ƙirji Jawahir ta dafe tare da furta, wayyo, lallai ba zan taɓa bari asiri ya tonu ba. Na yi nadamar yi wa Iman haka, ban yi wa kaina adalci ba. Dariya Hanan ta ce, ni kuwa kamar na fallasa asiri, duk abin da zai faru to ya faru. Wallahi baki isa ba, cewar Jawahir. Duk yadda zan yi ba za ki tona ba. Tsawa Kamla ta buga masu tare da fita, daga yau kuma na daina ƙawance da ku. Ku kama gaban ku, ba ni babu ku. Jawahir ta ce, wato ke kin koma bus kenan ko? Ƙwarai kuwa, cewar Kamla. Hanan ta furta, to dan uban boss mun ga gyambo ma. Mun ga gyambo ma ƙarewarta. Nadir ne suka shigo tare da Iman. Iman ta ga ƙawayenta bata nuna ta gane su ba. Allah ya baki lafiya Iman, cewar Jawahir. Hanan ta ce, ina yini ya Nadir, ko kallo ba su ishi Nadir ba. Ya gaba abinsa. Iman a ranta sai ta ji tausayin Kamla yadda take son Nadir shi baya son ta. A ranta ta ƙudurce lallai za ta yi amfani da ciwon haukarta na baya. Ta taimaka wa Kamla yadda za ta samu Nadir ya so ta, ya karɓe ta a matsayin mace. Kicin ta wuce da rai tana tsalle-tsallenta don a tabbatar fa bata warke ba. Cokali ta ɗauko da plate tana kiɗa, sai buga spoon ɗin take yi a jikin plate ɗin da ƙarfi. A haka ta taho tana dariya har gaban Kamla tana kaɗa mata. Ba zato ta ƙwala cokalin a goshin Kamla tana dariya tana kiɗa da waƙa. Jawahir ta kalla tana cewa, ke ‘yar fucika. Ta sa ƙasan cokalin a hancin Jawahir tare da tambayar wani rijiya ce. Tana zuwa kan Hanan ta sheƙe da dariya tare da fusko ɗan kwalin Hanan. Ɗan gashin Hanan ya bayyana. Ai sheƙar ungulu ce wannan, cewar Iman. Ihu suka ƙwala, tsoro suke ji kar Iman ko tana duka ba su sani ba. Da gudu suka bar gidan. Kamla kuwa room ɗinta ta arce suka bar Iman ita ɗaya tana ta dariya. Ita ta san ta warke dama tana sani ta yi musu haka. Sai da Iman ta koma ɗakinta ta ji kewar iyayenta, babu wanda take son gani sai su. Ta ya za ta gan su? Oho!
Washe gari Iman ta sallar asuba tare da azkar, a hankali ta lallaɓa kicin. Sai da ta shiga ɗakin Nadir ta tabbata yana bacci. Kamla kuwa dama ba ta yin sallar asuba sai rana ta fito. Ko ina sai da Iman ta ƙulle don kai 'yan aiki su shigo su kama ta. Haka kicin ma ta ƙulle ko ina, a gurguje ta soya dankali da ƙwai. Ta yi farfesun kaji mai shegen daɗi. Ta dafa shayi ya sha kayan ƙamshi yadda ta san Nadir yana so. Haka ta yi komai, ta shirya dining, sannan ta gyara kicin kamar ba wanda ya shiga. Da sauri ta koma room ɗinta bayan ta buɗe ko ina. ‘Yan aiki suka fara aikin gyaran gidan banda ɗakin Kamla, Iman da na Nadir, sai sun tashi a bacci ake gyara musu abinsu. Nadir sai ƙamshin girki yake ji ya cika gida. Wanka ya shirya cikin wasu ƙananan kaya masu tsananin kyau da tsada kamar wani bature. Haka ya koma. Cikin takunsa na isa da takama ya fito falo. Iman ya hango a falo yadda ta saba zama tana kallon katun, yau ma haka ya ganta. Sai dai yau ta fi kyau yadda ta sa kayan na masu hankali ne. Inda take ya tako, kallo ɗaya ta yi masa kunya ta lulluɓe ta. Ta kasa ko motsi, shi dai Nadir sai ya ga Iman kamar mai hankali, tun jiya yake ganin ta haka. Da ƙyar ta danne abin da take ji ta miƙe zumbur tana sosa jiki kamar mai cutar ƙarzuwa. Ƙawata, kaga, ta nuna wa Nadir dining, ya hango abinci a jere. Ki daina ce min ƙawata, yaya Nadir sunana. To yaya Nadir, Iman ta furta kamar mai koyon yaren Hausa. Ya ce, waye girkin? Ɗakin Kamla ta nuna, ma'ana ita ce ta dafa, ba za mu ci ba. Bari mu siyo namu ko? Kafaɗa Iman ta makale za ta yi kuka, ita dole sai an ci abincin Kamla. Suna haka sai ga Kamla ta sako ko wanka ba ta yi ba. Da 'yan rigar baccinta tana hamma. Bata kula kowa ba, bata tambayi waye ya girkin ba, kawai ta zauna a dining. Ta zaɓi wanda take so ta shiga ci hankalinta kwance. Nadir ya yarda ita ce ta dafa gani yadda ta riga kowa cin abincin. Hannunsa Iman ta ja zuwa dining, su ma suka zauna, hannu Iman ta sa za ta ɗauki spoon. Kamla ta daka mata tsawa, ke karuwar mahaukaciya. Girkin ubanki ne ya dafa da zaki ci? Shegiya, kina nunawa ke mahaukaciya ce amma kin san kwana da namijin da mijin wata? Kwartuwa haka zaki ƙare munafuka. Iman ta ji haushin kalaman Kamla matuƙa amma ta nuna bata gane ma baki ɗaya abin da ta ce ba. Hannunta riƙe da spoon ta zuba wa Nadir da ke zaune kamar gunki. Shi mamakin rashin imanin Kamla yake yi. Ita ma Iman ta zuba wa kanta. Ba wanda ya yi tunanin Iman ta warke saboda dama tana zuba wa Nadir abinci yadda shi ma yake zuba mata ta koya. Abinci ya ci a bakinsa, wani mugun daɗi ya ji a ransa ya ce, amma dama Kamla ta iya girki haka? Ba ta yi, sai santi yake yi a ransa ya ci, ya ƙoshi. Iman tana ta faman satar kallonsa har ya gama ci, ya miƙe tare da kwasar wayoyinsa, ya wuce hospital abinsa. Yana fita Kamla ta tabbatar ya fita, sai ko ta miƙe ta damƙi kwalar Iman ta shiga ɗura mata ashar kala-kala. Iman ta tsaya da gwalolo haka tana ji tana gani Kamla ta dungure mata kai. Ta tallafe mata ƙeya tare da zunduma mata zagi. Bata iya yin komai ba har Kamla ta gama ta koma room ɗinta. Tana tafiya Iman ta girgiza kai. Ta haɗa kwanukan ta wanke komai ta maida shi inda ya dace. Ta gyara dining sai ta wuce bedroom. Nadir ya ɗan yi datti ba a gyara masa ba sai masu aiki. Su kuma ba sa yin yadda ya kamata. Zagewa Iman ta sai da ta dawo da ɗakin nan sabo duk da cewa Nadir yana gyara abinsa amma na yau na musamman ne. Kayansa ma da ya cire a washing machine ta wanke suka bushe ta goge masa. Ƙamshin da ɗakin yake yi na daban ne, haka toilet ɗinsa ma. Ɗakin ta shi ma ta gyara sannan ta shiga room ɗin Kamla. Lokacin Kamla ta yi wanka ta fita maƙwabta gidan sabuwar ƙawarta matar wani ambassador. Can take ƙara koyo wasu halaye na banza. Haka ɗakin Kamla ma ya sha uban gyara, ƙamshi kawai yake yi. Gabaki ɗaya gidan sai da Iman ta gyara na musamman. Allah ya sa 'yan aiki ba su ga Iman ba, suna can part ɗinsu. Girkin rana Iman ta ɗora ta shirya lafiyayyen fried rice da soyayyar kaza. Sai coleslaw tare da fruit salad ta haɗa yau da sanyi. Har 5 p.m. Kamla bata dawo daga yawonta ba. Kuma Nadir bai sani ba ta fita. Ta fi ƙarfin ta tambaye shi cewar ta ba shi da matsayin da ya isa ta tambaye shi unguwa cewar Kamla. Daidai lokacin da zai dawo gida sai ga Kamla ta riga shi dawowa har ta yi wanka ta shirya ta wuce dining. Tunaninta 'yan aiki Nadir ya sa suke dafa abincin yanzu. Da kuma ya ce babu 'yar aikin da za ta dafa masa abinci, idan ba za ta yi ba ta zauna da yunwa.
A fili ta furta munafiki, ta kai loma ɗaya bakinta ta ji daɗin gaske. Bata taɓa cin abinci mai daɗi haka ba sai jiya da yau. Nadir ne ya yi sallama ya shigo, ko amsawa Kamla ba ta yi ba, wai gaba take yi da Nadir. Mamaki ya kama Nadir ganin gidan gabaki ɗaya ya canza sai ƙamshi da ƙyalli. Iman ce ta fito da gudu ita a dolar marar hankali. Murmushi ya sakar mata ba tare da ta yi magana ba ta karɓi ledar hannunsa. Ta buɗe ice cream ne da abubuwan ciye-ciye. Da sauri ta buɗe ice cream ɗaya ta fara sha abinta, sannan da yatsa ta nuna masa abinci a dining. Ya ce na ƙoshi. Kuka ta saki wai sai ya ci dole, ya san tana ɗaukar zafi za ta sume, kawai sai ya haƙura. Ya zauna a dining. Kamla tsaki ta ja ta miƙe tare da haurawa sama tana zage-zage. Babu wanda ya kula ta. Iman kuwa abinci ta zuba masa, ya ce waye ya dafa? Still Kamla ta nuna da yatsa wacce ke haurawa sama. Kawai Nadir ya farta ya shiga cin abincinsa. Yana mamakin wai Kamla ce ta gyara gida haka ta kuma yi girki mai daɗi haka. Kamla kuwa tana shiga ɗakinta tunani ta fara me za ta yi wa Iman yadda za ta raba Iman da gidan baki ɗaya. Can wata dabara ta faɗo mata, nan take ta ɗauki wayarta. Ta duba messages, nan ta kamo messages na NCDC, hukumar yaƙi da cutar coronavirus. Kiransu ta yi a waya, Allah ya bata sa'a bugu ɗaya suka ɗauka. Kamla ta ce don Allah ku zo, ‘yar uwata ce ta kamu da cutar sarƙewar numfashi. Muna tunanin coronavirus ce ta kama ta, ku zo ku tafi da ita. A killace ta don Allah. NCDC suka ce ta je ƙasar waje ne ta dawo a satin nan. Kamla ta ce yau kwananta 3 da dawowa daga ƙasar China. Kuma sai da ta tsaya ta yi kwana 3 a ƙasar Italy sannan ta zo Nigeria. Ba ma adres ɗin gidanku yanzu, cewar NCDC. Nan take Kamla ta ba da adres ɗin gidan Nadir. Misalin ƙarfe 4 na yamma lokacin Iman tana ta faman kallon cartoon ɗin dole. Nadir yana ta aiki a system ɗinsa, mai gadi ya shigo a gigice. Ya ce ranka ya daɗe, ga masu aikin corona can a ƙofar gida sun zo. Ai ni a tunanina an haƙura babu corona yanzu. To ga su can za su shigo, wai dole sai an buɗe musu gate. Karab Kamla ta fito tare da furta ce musu su shigo mana. Da sauri mai gadi ya juya, Nadir ya daka mata tsawa. Kar ka sake su shigo min gida, na faɗa maka. Iman kamar ta yi magana amma babu halin hakan. Ita kuwa Kamla ji take kamar ta kashe Nadir saboda ɓacin ran da ke damunta. A gaskiya abin da kake min ya ishe ni. Ni wallahi sai na faɗa wa babanka komai zan yi. Sai ka komai zan yi sai ka hana ni. Sai idan Iman ce ta ce shine ta daidai. Baki Nadir ya taɓe tare da furta, ni baki ga abin da kike min ina ƙyale ki ba sai ke. Kyale ki kawai nake yi amma har zagi na kike yi, idan kin isa ki bari NCDC su shigo gidan nan. Ki ga yadda zan yi ƙasa-ƙasa da ke. Wallahi ko bana gida NCDC suka shigo min gida sai kin ga abin da zan miki. Kina abu kamar tunkiya wacce bata san me take yi ba. Iman ƙawarki kuma kin san halin da ta tsinci kanta. Ko tausaya mata aiki yayi. Hawaye ne ya ƙwace wa Iman ba tare da ta shirya ba, da sauri ta share hawayenta. Dan kar Nadir ya gano ta, amma ya riga da ya gani. Kallon ta yayi a natse sai ko ya ga ta ɗaga kai sama tana share ƙwalla. Da mamaki ya kalle ta tare da furta, menene 'yar zaman ɗaki? Baki ta washe tare da yin ƙarya ta ce Allah sarki. Wannan cartoon ɗin na tuna mai abin tausayi. Mamansa ta duke shi. Murmushi Nadir Iman ta ce, yaya Nadir ka kai ni yawo gidan Tom and Jerry. Na kwashi gaisuwa, so nake na gaishe su sai na ji daɗi na. Dariya Nadir ya ce Tom and Jerry ni ban san gidansu ba gaskiya. Ni ban yarda ba sai ka kai ni Allah. Ta furta tana shagwaɓa, alright, amma sai idan kin ga mutane ba za ki yi kuka ba, sannan kar ki ji tsoron mutane, duk inda muka je za ki yi shiru. Iman ta ce to na yarda ba zan ji tsoro ba. Nadir bai san Iman ta warke ba ne, Kamla ya kalla da take faman cin shingom tana ɗas-ɗas saboda kar a zarge shi. Baya kula matarsa ya ce ki shirya 5 p.m. za mu je gidanmu. Ku gaisa da su mama. Allah ya kiyaye ba zan je ba. Kuma gaisuwar ba zan gaida su ba. Baki Nadir ya taɓe tare da fita, dama su suka nemo aurenki, ina ruwana ni dai. Kika sake kika zage ni yau dukan tsiya zaki ci. Ka kashe ni ma kar ka bar ni da rai. Ba zan je gidan naku ba, gidan iyayena zan je. A dawo lafiya, cewar Nadir. Yau Iman bata iya dafa musu abinci ba kasancewar Nadir yana gida zai iya gano ta. Bai damu ba, tunaninsa yau Kamla bata yi niyyar dafa abinci ba. Komai yaronsa ya aika.
Yaronsa ya aika ya musu take away na shawarma da sauran abinci da na sha, kuma har Kamla ya sa aka siyo mata ita ma. Masu aiki ko dama su ne suke dafa abin da suke so a fat ɗinsu. 5 p.m. ya kalli Iman wacce ke wasan dole a falo ya ce, "Ke, je ki shirya mu wuce." Da gudu ta faɗa room ɗin da ta ci wanka sosai. Lotion ta shafa sannan ta zuba doguwar rigar wani lace mai tsadar gaske, dark green and milk. Gashin ta gyara sosai sannan ta shafa powder sama-sama saboda kar Nadir ya gane ta warke. Ɗan kwalin lace ɗin da mayafi milk color ta riƙe a hannunta, a dole bata warke ba. Fitowa ta ta iske Nadir yana jiranta a falo ya ci uwar wanka cikin wata shadda milk color, ba ƙaramin haɗuwa ya ba. Kamar a jikinsa aka ɗinka kayan. Sumar nan ta sha kyau sai sheƙi take yi, yana ƙamshi. Ba ƙaramin kyau ya ga Iman ta yi masa ba sai da zuciyarsa ta buga. Murmushi ya ce, "Kin yi kyau. Sauri ki yafa mayafin mu wuce." "Ni ba na so," cewar Iman. Mayafin ya fuske tare da yafa mata za ta cire ya ce, "Kina cire mayafin nan na fasa zuwa da ke." Kukan ƙarya ta saki hannunta ya riƙe tare suka fice. Kamla tana ɗaki ta tuna Iman fa ta ƙware wajen snatching. Gwara ma ta bisa a yi komai a gabanta. Mayafin da ta sura a saman bed ta sa takalmi ta bi bayan su da gudu kamar mahaukaciya. Kafin Nadir ya shiga mota ta bangaje Iman ta shige gidan gaba. Ita a dole mai miji. Nadir bai kula ta ba ya buɗe Iman bayan mota ta shiga. Shi ya driving nasu zuwa gidansu. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Maman Hanif TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.